Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yanayin Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Laraba, wallafar Princess Aishat Sokoto. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda hon yayi mai gadin gidan ya buɗe masa. Fakin yayi ya fito yana taƙama da wani rumbun cikin shi, sai kace na mace mai cikin wata 9. Haihuwa yau ko gobe. Falo ya yada zango tare da ƙwalawa first lady ɗinsa kira. Cikin isa da kuma taƙama ta fito. Ai sai ta yi tiris ganin shi tare da wata yarinya. "Me zan gani haka?" Ta ce. Sai da ya murmusa tukun ya ce, "Daɗina da ke rashin ganewa. To ‘yarki ce na kawo miki." Zaro idanu ta yi. Yanzu fi sabilillah wannan yarinyar aikin me za ta iya yi? Ki dai yi abin da na ce, bani son wani dogon zance. Nan ta bar shi ta juya. Madiha ta rayu gidan Alhaji Hamza cikin tasku da kuma wulaƙanci, babu mai kulawa da ita a gidan. Yaran gidan su ma ba a bar su a baya ba wurin nasu kalar tozarcin. Dama kun san barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafa ba. Makaranta da ya ce zai saka ta kuwa dama duk ƙanzon kurege ne. Sai dai da safe ta ga 'ya'yan gida na shiryawa zuwa makaranta. Wurin babban ɗansa kawai take samun sauƙi mai suna Abbas, dan shi kam yakan ja ta a jikinsa. Abbas shine ya sa ta a makaranta, da yake shine ɗan gaban goshin Alhaji Hamza. Komai bai ce ba, hakimar kawai ta yi magana. Tana da shekara 12 ta kammala firamare, nan ya koma saka ta a makarantar da ke gaba da firamare. Yarinya ce mai hazaƙa, don duk wani debate ko kuma quiz da ita ake wakiltar makarantar su. Kan ka ce miye, sunanta ya bazu, duk inda ka waiga sunanta zaka ji, wato Madiha Muhammad. Daga nan kuma sai hassada ta ɗarsu ta shiga a zuciyarsu. Gidan Abbas kawai ke tsawatar musu. Tana da shekara 15 ta rubuta jarrabawar shiga SS1, yayin da duk wani alamu na cikar budurci ya fara bayyana a gare ta. Ko ina ta cika tayi ɓulɓul, komai ya ji zamzam. Ai nan take Abbas ya fara fito mata da ainihin abin da yake buƙata a gare ta. Hankalinta duk ya tashi. Gashi wai babu wanda zata faɗa wa kukanta domin ta ji sanyi a ranta. Wani dare na ranar Abbas, wanda ta yi wa laƙabi da suna Baƙin Dare, Abbas ya kira ta zuwa part ɗinsa da zummar ta kai masa abinci. Ko da ta je yana banɗaki, ajewa ta yi da zummar fita. Karab sai gashi ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, yana wani makirin murmushi. "Har kin iso?" Ya ce. "Eh," ta amsa masa. "Samu wuri ki zauna, za mu yi magana." Cikin ɗarɗar ta zauna, shi kuwa ya ci gaba da shafar man da yake shafawa, yana murmushi ƙasa-ƙasa. Har ya kammala abin da yake, kanta na sunkuye zuwa ƙasa. "Je ki ɗauko min ruwa a fridge," ya umarce ta tana fita. Da hanzari ya fidda wata ƙwaya ya saka cikin lemon da ta kawo masa. Bayan ta dawo durƙusawa tayi tace, "Ya Abbas, ga ruwan." Ta juya zata fita. "Dawo, ban sallame ki ba, zo mu ci abinci. Dan na san yanzu haka komai baki saka a cikin ki ba." Girgiza kai tayi tace, "Yaya, ka ci kawai, ni na ci abincin." "Wai yaushe ne na fara musu da ke ne?" Ajiyar zuciya ta sauke gami da durƙusawa ta ɗauki jug ɗin da lemo yake ciki ta kafa kai ta fara sha. Akan wani gari da bata ji bata san sanda ta ƙwanƙwale lemon ba. Kofin kawai ta ajiye. "Yawwa, ko ke fa, ki zauna kafin na kammala sai ki wuce da kayan." "To," tace sai ta samu gefen gadon shi ta zauna. Maganin dai bai wani daɗe jikinta ba ya fara aiki.
Juwa ta fara ji da kuma wata irin kasala. Nan take ta ɓige da bacci. Shi kuwa dama Allah Allah take maganin ya fara aiki, don dama ba wata yunwa ce yake ji ba. Wandon da ke sanye a jikinsa ya tuɓe gami da kinkimarta ya fara aiki. Can cikin bacci ta ji wata azaba na ziyartar ta. Take ta fasa wata ƙara. Ai da sauri ya kamo bakinta ya haɗe da nashi don kada ta tona masa asiri. Ya daɗe a kanta kafin ya gama biyan buƙatarsa. Gefe ya koma yana saukar da numfashi. Wash ya ce cikin ranshi. Sai yau ya fansha ladar shekara da shekarun da yayi yana kiwonta. Ta yi kusan awa ɗaya tana baccin wahala. Ko da ta farka cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa ta tsinci kanta. Da sauri ta numfasa da nufin miƙewa, ai wani azababben ciwo ne ta ji ya ziyarce ta, yayin da kuwa ƙasanta tamkar wadda aka barbaɗawa barkono. Wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai saurare ta fashe da shi. Yaya Abbas, ka rusa min duk wani buri da kuma farin cikin rayuwata. Ka sani da sannu Allah zai saka mun. Wuƙa ya ɗauko da ke ƙarƙashin gado ya kara mata a wuya yana faɗin, ke kada ki yi min rainin hankali mana. Kina nufin duk wahalar da na yi a kanki za ta tashi a banza ne? To idan baki sani ba, yau zan faɗa miki, ban taɓa jin ɗigon tausayin ki a rayuwata ba. Duk wani abu da kika ga ina yi miki ba don Allah ne nake miki ba, domin in cimma manufata a kanki ne idan kin girma. Tashi ki fitar min cikin ɗaki, shegiya gayyar na ayya mai kama da fuskar 'ya'yan aljanu. Kasa tashi tayi domin duk ya ji mata rauni. Har sai da ya koma daka mata wata tsawar sannan ta miƙe a daddafe gami da cizon yatsa. Da bin bango ta samu har ta fita part ɗin. Bayan fitar ta part ɗin inda ake ware mata tare da 'yan aiki ta nufa, har zata shiga sai ta ji sautin murya ƙasa-ƙasa. Jin tayi gaba ɗaya zuciyarta ta karkata da son jin ko waye ke magana. Tashin hankalin da ba'a sa masa rana. Domin kuwa muryar Alhaji Hamza ta ji yana labartawa abokinsa duk yadda aka yi ya kashe ɗan uwansa Muhammad da kuma mahaifinsu, duk a sanadiyyar 'yan ubanci. Kuma yana maganar da ake faɗa mai ya tura a je a kashe Umma Fatima, don ya fi son duk ya ɗauki fansa a kansu kafin ya bar doron duniya. Kuwwa Madiha tayi mai razanarwa wanda tayi sanadiyyar karkato da hankalinsu duk miƙewa suka yi, yayin da ita kuma Madiha ta ari na kare gudu take zubawa babu ƙauƙautawa, don ta tabbatar da in ta tsaya gidan nan to ba dai ita ba, sai dai a kuma haihuwar wata. Masu tsaron gate ɗin Alhajin ya yi wa magana da kada su bari kowa ya fita, amma ina, ita kam tuni ta fice. Gudun ceton rai take, tana neman taimako, amma da yake garin Ikko katahi-katahi ne, bikin dangin miji wanda iya ruwa fidda kai, babu wanda ya kula da al'amarinta. Sanadiyyar gudun da take, numfashinta har sama-sama yake, ragwaf ta faɗi ƙasa. Duk wanda ya zo sai dai ya je gefe ko kuma ya wuce ya barta nan. Da ƙyar wata mata mai suna Iyabo ta taimaka mata tare da kai ta asibiti. Likitoci sai da suka sha wahala kafin su samu numfashinta ya daidaita. Hankalin Alhaji Hamza a tashe domin yana gudun tonuwar asirinsa. Gashi kuma duk bibiyar da yasa aka yi wa Madiha ba a same ta ba. Abbas kam nishaɗi kawai yake, Allah ya rufa masa asiri. Fatan da yake duk inda take Allah ya sa ta faɗa mugun hannu. Kwana 2 ta ɗauka bata san inda kanta yake ba. Sai a na uku sannan ta farka da sunan Umma Fatima ta farka a bakinta. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo a fuskarta. Shiru tayi ta koma kamar kurma. Da ƙyar aka samu kanta ta fara magana. Da tambayar inda ta fito aka tarbe ta. Shiru nan ma tayi sai da aka kai ruwa a rana sannan ta ba da labari. Dan yanzu ita kam tsoron mutane take. Alƙawarin maida ta garin Sokoto suka yi da kuma taimakawa rayuwarta. Har aka sallame su shiru-shiru take gidan Iyabo suka yada zango. Wurin kwanciya mai kyau ta bata tare da yi mata nasiha akan yanayin rayuwa. Ko da tayi mata nasihar ta gama, murmushi Madiha tayi wanda har yayi sanadiyyar beauty point ɗinta ya ɗan taso.
Na gode, Anty, Allah ya saka da alkhairi, ba don taimakon da kika yi min ba, da na tabbatar da yanzu ina barzahu kamar yadda aka kashe min mahaifi. Jawo ta Iyabo ta yi zuwa jikinta tare da share mata hawayen da suka kwaranyo a saman fuskarta. Ta ce, "Mutane za su iya ganin mikin da ke a jikinka, amma ba za su iya jin zafin da kake ji ba. Sirrinka naka ne, idan ƙirjinki ya kasa ɓoye shi, kada ka zargi wanda ka gaya wa idan ya kasa iya riƙewa. Da niyyar maida gida, to sanin da na yi a wannan lokacin ba wanda Alhaji Hamza yake nema ruwa a jallo tamkar ki, na yanke shawarar zan kai ki Sokoto, amma ba gidan Umma Fatima ba, kuma zan maida ki a school domin ki ci gaba da karatun ki. Maganar fyaɗen da Abbas ya yi miki kuwa ki bar shi ga Allah, domin shi ba azzalumin bawa ba ne. Da sannu za su ga abinsu a ƙwaryar shansu." Yake Iyabo tana aiki ne a ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Nana Girls Women Empowerment Initiative. Ƙungiya ce da take taimakawa 'ya'ya mata domin dogaro da kansu da kuma tallafa musu wurin ci gaba da karatunsu idan suna ra'ayin hakan. Kankace mai Madiha ta fara karatu babu kama hannun yaro. Shekara kamar kwana take ga mai yawancin rai, hakan ta kasance gare ta. Bayan kammala secondary school ɗinta, nan take ta samu admission a Ɗanfodiyo University, a inda ta karanci fannin shari'a, wato law. Can ne kuma Allah ya haɗa ta da mahaifiyarta wadda ke lecturing a university ɗin. Farko Madiha ta yi fushi akan yadda bata neme ta ba, amma daga baya sai ta sako da ta yi mata bayani. Ita ma yadda abubuwa suka kasance mata, har take bata labarin ta je wurin Umma Fatima, ko da ta je tana cikin halin rashin lafiya, sai ta ɗauke ta ta kai ta asibiti. Da ta samu lafiya kuma ta wuce da ita gidanta, don yanzu ita Maimuna ɗin ba tare da iyayenta take zaune ba tun lokacin da suka rabu da Umma Fatima. Sun yi sun yi ta koma addinin su, ita kam ta ce a'a, su ma tana musu fatan shiriya. Wata rana su kuma su ta ce ba za su zauna da ita ba. Haka dai ta kasance cikin yanayin rayuwa har ta samu wani mai son ta ta yi aure, kuma shi ya maida ta a makaranta ta yi karatu har ta kai wannan matsayin da take a kai. Aurensu kuma bai daɗe ba Allah ya yi masa cikawa. Tun daga nan kuma bata kuma wani auren ba, gaba ɗaya suka rankaya ta koma zama tare da mahaifiyarta. Iyabo kuwa ta sha godiya wurin Maimuna na yadda ta kula mata da ‘yarta a wannan lokaci da amana ta yi ƙaranci, ɗan uwanka ke neman ya ga bayanka. Ranar da Madiha ta yi graduation a matsayin cikakkiyar lawyer, zo ka ga murna gun wannan iyalan. An ci an sha kuma an yi sadaka. Nan take kuwa ta samu aiki a wata kotu mai suna High Court. Usman kuwa can wurin safarar miyagun ƙwayoyin shi da ya kwasa da nufin tsallakawa ƙasar Saudiyya. A can dubunsa ta cika. Kai tsaye aka yanke masa hukuncin rataya. Saudiyya ba irin Naija bace da komai girman laifinka baka da cin hanci, shikenan an rufe case ɗinka. Duk da su ma yanzu abubuwan sun fara taɓarɓarewa. Ko da Ammi ta kammala ba da labarin, idanuwan Asila sharkaf suke da hawaye. Allah sarki First Love, kun ga yanayin rayuwa. Wallahi har ga Allah ban ga laifin Madiha da ta furta wannan kalami na cewa ba za ta yi aure ba. Domin ko ni ce iyakar abin da zan yi kenan. Murmushi First Love ta yi ta ce, "Yaro man kaza. To ai yanayin rayuwar yau zaki duba, ba gobe ba, sannan yau zaƙi gobe maɗaci. Sannan maganar ɓacewar Madiha kuwa na san Allah ba zai bar ta haka nan ba. Da sannu zai kawo mata agaji ya fito da ita. Sannan ya bata wanda zai so ta tsakani da Allah ba tare da ya tsaya tunanin wannan ƙaddarar da ta far mata ba. Fata na a koda yaushe shine Allah ya baku mazaje na gari. Amin. Yanzu ina Umma Fati take?" Ta jefa mata tambaya. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Allah ya yi mata cikawa a sanadiyyar cutar ƙodar da ya same ta." Jim Ammi ta yi yayin da mutuwar ta dawo mata sabuwa. Allah ya gafarta mata kuma ya ji ƙan musulmi. Ta amsa. Wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta a wannan duniya da muke ciki. Kusan za a iya cewa matsalar fyaɗe a arewacin Najeriya na ɗaya daga cikin wasu matsaloli da ake samu, amma kuma ba a son ɗaga maganar. Masana suna alaƙanta rashin bin ta zancen fyaɗe ga dalilai na addini da al'ada da kuma rashin son kunyata a cikin al'umma. Sau da yawa akan sami iyaye maza da suke yi wa 'ya'yansu 'yan mata fyaɗe.
Amma saboda gudun abin kunya akan lulluɓe maganar. A mafi yawancin lokaci, da zarar an ɗaga irin wannan maganar, abinda ke biyo baya shine ƙyama daga wurin al'umma. Akan samu yanayi ma da yarinya ba zata samu manemi ba sakamakon fuskantar matsalar fyaɗe, duk kuwa da cewa ba a son ranta aka yi mata fyaɗen ba. Ana dai ganin cewa da za a rinƙa kai maganar ga mahukunta, kuma ba tare da wata-wata ba, a hukunta duk wanda aka samu da laifi, to da al'amarin bai kai haka ba. Arewacin Najeriya dai na ɗaya daga cikin yankuna masu ɗimbin al'ummar musulmai a nahiyar Afirka, kuma yanki ne yake gaba a yawan musulman Najeriya, har ma wasu jihohin yankin na iƙirarin kwatanta zartar da shari'ar da littafin Allah ya tanadar. Ɓangaren Majaz. Majaz ko da ya dawo daga wurin kiran da mahaifin shi ke masa, duk jiki a sanyaye ya shigo, don har ya manta da ajiyar da yayi. Zaune ya dafa kansa yana tunanin yanzu ina zai je neman mata. Kai kai, gaskiya Daddy ya takura masa. Ita kuma Madiha tana can garden ɗin gidan da ta gaji. Dawowa tayi cikin falo ta zauna tiris tayi, sai da ta ƙare mai kallo iya son ranta, sannan tace, "Waye?" Ɗago da rinannun idanunsa yayi gami da zuba mata su. Wani abu ta ji a jikinta. "Dama kai ne?" Banza yayi da ita tamkar tana magana da icce. Miƙewa yayi da nufin ya shiga bedroom, karab ta shiga gabansa tace, "Shin wai me kake nufi da ni ne?" Da ya gaji takumarta yayi ya haɗa da bango har sai da ta kai suna shaƙar numfashin junansu. Wani mugun tsoro ya shige ta tace, "Dalla sake ni." Wani shock ya ziyarce sa na wucin gadi, da sauri ya sake ta ɗin ya nuna mata yatsa ya ce.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.